To.
Wanga wani bai shigo ba mallam kenan ki ajiba a to ga wani ne ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina kwana malam.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Ina magana da wata buya Allah.
To menene a tambayar ki wata ɓoye Allah?
To malam, wani na yi mafarkin yana ginan rami. Sai ya cimma ruwa.
To.
Da ya cimma ruwa sai ya ƙara bage shi ya ci gaba da gina. Da ya ci gaba da gina sai ya cimma ruwa nan ma.
To.
To shi kenan sai ya farka.
To shi aikin mi ya kai?
Na?
Aikin mi ya kai shi mai wanga gina ramin cikin mawalki?
Wanga da mai gina rami ɗan kasuwa na.
Kasuwanci ya kai ko?
A sannan yana da mata yana da 'ya'ya.
Madalla eh.
To.
To wanga mulkin nashi mai kyau ne sosai. Don yana nuna cewa akwai wasu bukatu da yake da su za su biya. Ta ɗauko gehen kasuwancin ko wani wuri na daban. Kuma bukatun ya nuna samun kuɗi ne, na kuɗi ne ya ƙulla. Lalura ce ta kuɗi.
Harkar da ƙulla kenan duk inda ƙulla ta ɗin samu na
Duk za a samu, duk za su cika in Allah ya
To masha
To malam, sai mafarki na biyu. Ni ce ni mafarkin mahaifina ya rasu. Ya kamu da ciwon ciki haka yana shiga makewayi da kansa har ya kai baya iya shiga. Sai yayana ya ja shi ya fito da shi. Shi kenan sai nan ƙasan idanunsa suka koma jawur. Sai mamata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ya rasu, sai na sheƙa ina kuka na ya jarka. Sai ruwan sama ina kan masauka. Sai na ga ƙanin mamata na ce in ya je gida ya faɗi mama babana ya rasu. To shi kenan sai na dawo cikin gida, ina dawowa mata ta ce bai rasu ba ai. Shi kenan sai na farka.
To shi na nan baban naki?
A yanzu haka yana nan.
To shi kenan ga mallam nan, mallam ya fasara mahalkinta.
To duka shahidi guda a cikin mafalkin. Na saukar ruwan saman nan kawai.
To ke jiya.
Idan shi na ciwon cikin nan muna magana kan fasara mafalki da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana nau'i nau'i na shahada. Cewa idan mutum ya yi irin wannan mutuwar to ya samu shahada. To su malaman fasara mafalki sun ka ce to idan an ka ga mamaci mutum ne ya rasu, kilan ka san ma kilan haɗarin mota ya rasu. Sai ka mafalkin gashi ya taho cikin kwana ya ciwon ciki ya rasu. To wai ana son a nuna ma cewa wancan mutum da ya rasu ya yi shahada ne. Don ciwon ciki yana cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Wala ban san ka.
Salamu alaikum, da muke magana?
Ana magana da Aliyu kan wani.
To Aliyu kan wani, menene a tambayar ka?
Wato ana kan mallam mawalkin na hakan ga ana sallah kuma ana zikiri.
To.
Mutane sun ba suna diban gabas haka, to kuma ana cikin haka sai an hagwada nan gabas din ga wani wanda ban taɓa ganin iri ne ba.
Wani
To daga cikin sai Ce min dokin nan dokin Umar ɗan haɗa na.
Ga wani ne? To.
Doki?
Eh, doki wanda a doki sai an ka ce min dokin Umar ɗan haɗa na, ni kuma da nan sai ni ce to lalle dokin ga sai shi da yadda nika ja ana faɗi ne da ƙarfi. Ka ji abin da an farki na wanda ne.
To ga mallam nan insha Allah zai fassara maka, amma ɗan saurara kaɗan sai an ɗan fassara ma wasu. To ga wani ya shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ya kwana mana, kana magana da Sanusi daga Doya.
To Malam Sanusi, menene tambayar ka?
Gashi ina ke to a ciki.
Eh?
Bari ga wata iyali na za ta yi.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana malam.
Alhamdulillah.
Eh, malam, ina da wasu tambayar Allah.
To Allah ka sa mallam ya sani.
Ni ne mahalikin na ga mai gida na cikin mota.
Ki yi mulki mai gidanki cikin mota?
Awo, tare da yara.
Eh.
Da ƙannai ne wanda suke uba guda da ƙane ne guda.
To.
Sun shiga cikin mota za a tsaya masallaci.
Eh.
To sai ya ce mini ni in tafi in koma wani masallaci da annan kusa gare mu, su za su wuce ba wani masallaci.
Eh.
Shi na a can baya.
To yana nan shi
Kamar masallacin Juma'a ne ki ga za su tahi?
Na?
Masallacin Juma'a ne za su taya ko kuma sallah dai ta?
Masallacin Idi.
Idi to.
Idi ma gaba ɗaya.
Eh.
To tare da yara ne gaba ɗaya?
Na?
Da yaran ku gaba ɗaya da ke da shi ko?
Awo, da yara na gaba ɗaya su uku.
To.
Da ƙane ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da ƙanne ne guda wanda suke uba guda.
To mi Ke san abin da ka damu mijinki? Yana da wata matsala ko ba shi da wata damuwa?
Awo ma da yana da wata matsala.
To shi kenan.
To za a fassara miki insha Allah.
Daga wurin aikin su.
To in Allah so za a fassara miki. Bari mu gani akwai lokaci. Akwai lokaci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Malam, barka da asuba.
Alhamdulillah, da wa muke magana? Eh?
Malam, da Allah yana so a fassara min mafarki na idan yana da ma'ana.
To.
Malam, ni budurwata na yi mafarki ina auren miji, amma malam ban so ni.
Ke mulkin?
Hmm?
Ke mulkin mi?
Na yi mafarki ina auren miji amma ban so ni, don ni mafarki ina aure ne amma ban so ni. Amma shi yana mugun suna amma ni ban so ni.
To.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 19.
To.
Yanzu kina da wanda ka bi ɗaki aure yanzu? Kina da wanda ka bi ɗaki aure yanzu?
Ni kace malam?
Kina da wanda ka son ki aure yanzu?
A'a, ina da wanda ka so na.
To an yi magana?
A'a.
Kahi ne akwai wanda ne na bi ɗaki koko shi na ɗaya shi an na farko?
A'a. A'a, ba shi an na farko ba.
An yi ta bi ɗaki ko?
Hmm?
An yi ta bi ɗaki amma abin bai yi ba.
A'a, an yi biɗa amma abin bai ba, amma dai gaskiya yanzu akwai wanda ka so na amma har yanzu kuma bai fito ba.
Ai na dai fahimta. Shi kenan.
To wanda ke mulkin ke baki so ke arme shi din ke san shi?
Ban san shi ba, ni ban ma taɓa gani ba in ba mawalikin ba, kuma mawalikin ba karo na farko na ne shi ba.
Ba na farko na ba.
A haka ne, haka ne.
Ke ta yi ne kenan ko?
Hmm?
Ke ta mafarkin?
A wani ya ta yi wanga shi a karo na uku da ni.
To mallam zai diba miki insha Allah.
To ya mallam dai yanzu gaskiya mallam an ɗauke mana wuta ba mu da TV ban.
To saurara ki jiya.
To bari mallam ya fassara miki.
Mafalkin ki yana nuna gaskiya akwai alama kina da iska tare da ke. Kina da rashin lahiyar iska. Wanda in mace ta yi mafalkin an ɗara mata arme da wani ta gane shi bata san shi ba, ko ta yi mafalkin an ɗara mishi arme da wani kuma ba ta ganin huskar shi, ko kuma wani abu makamanci wannan, duk yana nuna cewa tana da iska.
ko ba ta so ne,
Kuma abinda suka tabbatar da haka nan su malaman fassara mafalki su ce akwai tambayoyin da ake ma mutum irin haka takarari mutum ya yi ya koma yin mafalkin. Sannan na biyu sai a bincika an taɓa biɗar ta aure ya abin ya kwashe. Kila a biɗa ɗaya abin bai yiwu ba, a biɗa biyu abin bai yiwu ba, a biɗa uku so ka ce to sai a hukuntar da haka nan. Don haka gaskiya alama tana nuna kamar tana da iska.
To.
Malam, na gode.
To mallam, bari mu riba ma mutanen da sun ka turo kila kamin mu in akwai lokaci sai mu dan koma buɗe layi a ci gaba. Ita kamar wagga da ta ce ita sunanta Mamar Zahara, ta mafarkin sun koma sabon gida ita da mijinta da kuma ɗiyanta, gida sun koma cikin wani sabon gida, amma kuma ta shiga cikin gidan sai ta ga tsakaka tana kallon ta. To sai ta samu wani abu ta buge tsakakar, habban da tsakaka ya kare kuma kanta ya dinga hidda jini. To shi na sai ta
Sai ta falka.
Sai ta falka.
To na mun tambayta ta ce mijinta direba ne.
Eh, ta ce mijinta ko direba na tifa.
Eh, kuma yana da gidan da yake yana so ya yi nashi gehe.
Awo.
Duk dai bayanin da muka tambaya bai da alaka da mafalkin.
To.
Duk bayanin da ta bamu bai da alaka, mafalkin ma'anar shi daban, bayanin da ta faɗa mana daban. Domin su malaman fasarar mafalki Sun ce idan za a fassara mafalki, Qur'ani aka fara duba, idan ba a samu shahidi ba sai a komo ga hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana kan cewa jin daɗin duniya ya ta'allaka kan abubuwa guda uku. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu saliha, wato kaga ka samu mace ta kirki wadda take ma da'a. Na biyu sai a ce wal markabul hani'u, wato abin hawa lahiyayye. Ka samu abin hawa da bai baka matsala, ka wasu sabo haka wanda ko da yaushe in mota ce, in doki ne, ba dai wanda zai baka matsala ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na uku da gida yalwantacce. To tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo waɗanga abubuwan, ya nuna jin daɗin duniya ne, su ne a jin daɗin duniya uku. In ka ga ka haɗa waɗanga, to duk abin da haka so na duniya ka samu na jin daɗi. To sai su malaman fasara mafalki suka ce to in ko an kai mafalkin ɗaya daga ciki su kuma, misali sai mutum ya mafalkin gashi kila ma yana da matar da tana bashi matsala, sai ya mafalkin gashi ya samu mace lahiya lau, yana jin daɗin zama da ita, tana mishi da'a. To sai malaman fasara mafalki suka ce to yana nuna cewa shi wannan mutum zai samu jin daɗin duniya, zai samu arziki da sauransu. Sun ka ce ɗayan uku ɗin ga da an gani, duk wanda an ga ya kyautatu cikin kwana, yana nuna kyautatuwar duniyar mutum ce. Don haka shi mijinta ya nuna in Allah ya da zai samu arziki, zai samu jin daɗin duniya, domin wancan gidan da ta ga sun yi sun koma. A magana tsakar da ta yi, da a ce kila mijinta yana biɗa aure, yana biɗa wata mata aure, to ana nuna kawai ba mata kirki ba ce wadda ya kaso.
wanda za shi aure,
To ta ce babu wannan. Don haka sai su malaman fassara mafarki suka ce kau da kai akai da irin wannan, ba a kallafa kowane shahidin da duk ya ƙarfi a ba da fassara can.
To shi kuma gare ce ya yi mafarkin ana sallah ana zikiri, sai ga wani mutum wanda bai taɓa ganin iri ne ba, sai kuma ya ga wani doki, sai an ce mai awon ga doki na Sayyidina Umar.
Sayyidina Umar. To shi na so in mai tambaya, sai ya yi maza ya kashe. Su malaman fassarar mafalki akwai abin da suke kira almulhiqatu, wato abubuwan da aka riska zuwa, ba su ne ba bisa ga zahiri, bisa ga hakika, amma kuma suna matsayawa matsayin su. Ganin dokin Sayyidina Umaru kamar ganin shi ne wajen malaman fassarar mafalki.
Allah sarki.
Saboda mi sun ce abin hawan mutum shi ne. Misali yanzu mutum ne ka san motar shi, sai ka gane ta cikin kwana motar nan ta samu matsala, to ya nuna shi ne.
Zai samu
Shi ne zai sa matsala, ko ta faɗa wani wuri ko ta yi wani abu, motar ka gani ba shi ba. To sun ce shi ne hakan nan. Shi ko ganin Sayyidina Umaru mun haɗe yana da huskoki da yawa. Huskoki da yawa yana da su. In kana da jayayya, rinjaye za kai. In kana fuskantar matsala, kana mai mulki, samun nasara ne, ba za a iya cutar da mulkin ka ba. In ko malami kake, za ka zama cikin manyan malamai masana fiqihu waɗanda suke, domin Sayyidina Umaru yana cikin waɗanda malamai na sahabbai waɗanda ke ba da fatawoyi, waɗanda al-Imam Malik galibin fatawoyin shi ma duk na Sayyidina Umaru ne. To kuma suna nuna zarumci ga wani lokaci da abubuwa da yawa da abin da ya shafi sanin tadbiri na mulki. Security ma, wanda ka aikin security, wanda a gehen intelligence misali yana irin masu leƙen asiri haka, in mulkin Sayyidina Umaru abin farin ciki ne gare shi. Don shi Sayyidina Umaru kafin faruwa abu yana iya fahimtar shi. Akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummomin da suka gabata akwai waɗanda suna cinkayo abu kafin faruwar shi su faɗi kuma ai daidai. Ya ce to cikin al'umma ta dai ga Umaru ne yana ciki. Ko wanda ya kashe shi, shi Sayyidina Umaru ai da ya gane shi sai da ya kira shi ya tambaye shi, ya ce kawo ka garin ga Madina. Sai ya ce a'a, ni Mugira ya kawo ni, yaron Mugira nake. To bai dai aminta da shi ba, kuma shi a sanadin kuma ya kashe shi Sayyidina Umaru. A shi wannan don sai yana da sa security sosai. Sayyidina Umaru yana da ka'idodi gare shi. Duk da Yahudawa in za su zo Madina ko Makka, biza ya ba su kwana 3 ya rubuta ya ce su yi su tashi lokacin da musulunci ya kahu. Don wancan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle masahabbai ku tabbatar da kun kore Yahudawa da cikin jazirar Laraba gaba ɗaya. To bayan Sayyidina Umar ya kore su, To in suna da wata buƙata da suka so su zo, sai a yi musu biza ta kwana 3. To ko wanda yake aikin intelligence, gehen security ko gehen wani abu, in dai mafalkin Sayyidina Umaru yana ana nuna zai samu ƙwarewa ta fannin da yake.
Aikin nan nashi.
Don haka shi wanga ba mu san aikin shi ba, mu gane mina na ya kai ba.
Sannan kuma dokin bai ce ya hau ba ko kuma ya riƙa shi ko kuma abu.
Ai ganin shi ɗai. Ganin shi ɗai.
Amma wannan mutumin da ya ce ya gani shi ko wanda bai taɓa ganin iri ne ba.
To inda an ce mai wane ne. Shi ga ka'ida ta malaman fassara mafalki, akwai mala'ika da Allah ya wakilta shi zai kula da mafalki da tadbirin shi. In ya kai ka wuri cikin kwana, sai cikin kwanan ne ya faɗa ma nan wuri kaza ne, don in ka tashi ka faɗi wuri kaza kai mafalki sai a fassara ma. In wani ma ka gani yana iya gwada ma wani da siffa wani daban, amma kuma sai ya nuna ya sa ma cikin ranka ya ce wani ne, amma kuma ba siffa ta ce ba. Mutum fari ne sai ka gani baƙin mutum a ce ma wani ne. To shi wannan mala'ikin shi ka wannan aiki, shi Ubangiji ya sa yana kula da wannan. Don haka tun da ba a ce mai wani mutum mai kyau ba a koma akan shi, a koma ga dokin yana nuna Sayyidina Umar, tun da an ce dokin Sayyidina Umaru.
To wagga ta ce ta ko ta yi mafarkin mai gidanta da iyalinta da ita sun shiga mota kuma sun ta san masallacin idi.
Ita ce ta ce yana cikin damuwa mijinta. To kaga da bata ce yana cikin damuwa ba, shi idi kashi biyu ne, akwai na sallar azumi, akwai na sallar layya. To kuma kowane malaman fassara mafalki sun tsantsame shi daban, sun aje shi daidai wafƙin wanda ya mafalkin. Misali shi da a cikin damuwa duk sai mu waci da duk sauran mu koma ma wannan ma'ana guda tun da mu riga mun same ta. Ya nuna farin ciki ne a tahi gare shi, domin ranar idi rana ce ta farin ciki. Da a ce alkawali ne aka yi, da a ce alkawali ne an ka yi ma mijin, yana ta jiran a yi mai, a cika mai alkawali, a cika mai, ba a cika ba, sai ya mafalkin ranar idi na sallar ya cikawa ne. Don Annabi Ibrahimu ya cika a alwashin da ya ɗauka ga Ubangiji daidai wannan ranar, don lokacin da ya niyya zai yanke ɗan shi, sai su malaman fassara mafarki suka ce to cika ma ne za a yi. Amma in ba wani alkawali ba ne, damuwa kake ciki, sai sun ka ce farin ciki ne. Wanda an ka sace ma abu, an yi ma sata, sai ka yi mafalkin ranar idi na layya ko na ƙarama duk guda ne, ko na sallar azumi, to duka yana nuna cewa wannan abin zai dawo.
Wanda aka ɗauke.
Awo, zai dawo. Saboda waɗanga bukukuwan ana yin su ne suna ta takarari suna dawowa. To shi ne.
To wani bawan Allah ma ya yi mini magana ya ce mini don Allah yana son in gabatar mai da wagga magana tashi zuwa gare ka. Wai kullum duk lokacin da ya maholki in ya ƙi faɗi, bai faɗa ma kowa ba, kawai sai abin ya faru. Amma in ya faɗa ma mutane ko da mutum guda na, sai abin ya ƙi faruwa.
To wanga kan bakon abu ne gaskiya, dan abin da annan mun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam mafalki biyu ne ya kasa su. Ya kamata a tambaya ko bai kamata ba. Na farko ya ce iza ra'a ahadukum ru'yal hasana falyufassirha wa liyukhbir biha. Wato idan ɗayan ku ya mafalki mafalki mai kyau, to ya biɗi fassara kuma ya faɗa ma abokin shi, masoyin shi amma.
Masoyi ne a
Sai kuma ya ce wa idza ra'a ahadukum ru'yal qabiha, in ko ɗayan ku ya mummunan mafalki, to fala yufassirha, kada ya biɗi fassara mafalkin, wala yukhbir biha, kuma kada ya faɗa ma kowa. To nan malamai na hadisi suka ce abin da a tasirin ka faɗa ma masoyi ka biɗi fassara, fassara dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ru'ya ala rijli da'irin, shi mafalki wa da kasan kafa tsuntsu yake, an fassara abin zai faru. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mai kyau ne sai a fassara, Sannan kuma don ya faru.
Don ya faru.
Sai ya ce kuma idan ka ba ɗan masoyinka labari, la taqassu ru'ya illa ala alimin aw nasihin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka faɗa ma kowa mafalkin ka sai malamin da zai fassara ma ko kuma nasihin masoyi. To don haka kaga ya ce waɗancan za a faɗa ma, waɗanga ko ya ce kada a faɗi, domin idan ba a faɗi mafalkin ba an kai waccan addu'ar da ya faɗi cikin hadisai ingantattu, ya ce falyasta billah, ka roƙi tsari ga Allah in ka yi mugun mafalki ka yi tofi uku gehen hagunka, sannan ka canza kwanci. Ga wata riwaya ya ce ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, sannan ya ce ka faɗa ma kowa, domin matakai ne na duk abin ba zai faru ba. To don haka tun da shi ya ce in ya faɗa ma wani bai faruwa, in kuma bai faɗa ma wani ba Sai ya faru. Wanga garibi na gaskiya ni dai ban fahimci ina huskar ta yi ba gaskiya.
To wajen Allah. To mun ga akwai ɗan sauran lokaci, wani mu ɗan buɗe kila mu samu ko da kira guda na ko biyu kamin mu tashi. Wato a taƙaice shi ya ɗan saba ma
Awo, ka san ana samun. Eh, ana samu ko ga mafalkai muna samun haka nan.
Wanda ka saba ma ka'idar
suka saba ma ka'ida ko mutane.
To, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Na magana da wata baiwa Allah.
To menene abin da ke tambaya bai Allah?
Malam, mawalki ni mun koma wani sabon gida, wasu ɗakuna ga sunan masu kyawu, masu gadaje masu kyau, ɗaki biyu, amma ɗaki yara na shiga. Malam, duk iyaka ne an yi maka da layi, ina cire layi, ina cire layi, ina cire, ana cire sai suka wala da rayi. Kuma sannan malam, tambaya ta biyu, ni ina da aminiya mun daɗe tare, amma yanzu an raba mu ita. Malam, kullum da kwanta sai na karɓo gidana muna gida ko mun gama ga hanya sai na kanta kuma cikin wani hali wani sa'i. Allah a fassara mini.
Ita kishi taki?
A kuke zamanta.
Eh, halo? Ya sauran ta ya.
To sai dai mu haɗa mata guda kawai.
To.
Shi huska mafalki ya bayyana kuma shi abai da wasu dokoki tattare da shi. Na cewa wadda ta gani ta su ba su tare yanzu, amma yanzu sai ta ga gata ta taho. To su malaman fasara mafalki sun tafi akan cewa in ka ga mutum shahsiya ta ka san shi cikin kwana shi ne. Sai wani lokaci kaɗan yaka nuna shi amma ba shi ba. Amma shi wannan yana nuna cewa ita ce, domin in ka ga wanda ka sani kun zauna kun yi magana da shi, in Allah da sai kun haɗu.
Ok, jiya. A taƙaice kenan shi wanda na gidan ta gani da layu.
Shi a ta mutum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko baka tashi ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ni kan hazan kashe na baka tashi ba. Da wa muke magana?
Malam, ina kwana?
Alhamdulillah.
Kuna magana da Mama Ayuba da Sabon Garin Marora.
To menene tambayar ki, Mama Ayuba?
Ni ne mawarkin malam, ina tare da yarinya ta. Mun tafiya wani gari. Muna tare da ni da ita muna tafiya, sai mun kai ga wani gida mai gambuna, sai an sa ciki an karhi. Ko da ina jin kukanta amma ba sai in zanka mota ba. Ina nika sa fassara ni.
To ga mallam na insha Allah zai fassara miki. Mallam To ka ji mulkin ke bai da ma'ana ta.
bai da ma'ana wanga.
To ina ganin aiki la malam lokaci yayi, nan za mu dan sa aya sai wani kila sati Allah ya kai mu sai mu dora inda muka tsaya. Da fatan mutanen da suka kallaci wannan shirin sun amfana, kuma an shirya tsab domin a yin wasu tambayoyi satin da aka yi Allah ya kai mu, ko kuma turo ma malam tambayoyi ta hanyar a saƙo domin a rubuta kuma a karanta muku in Allah ya so. Daga ƙarshe dai muna ba da kyakkyawar godiyarmu ga Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira da ya ba mu lokaci ne cikin wannan shirin. Malam, muna maka godiya ƙwarai cikin ba mu wannan lokaci da kai.
To ni ma ina godiya.
Mai kallo, a madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki shirin ya zo maka, a nan za mu sa aya sai wani satin Allah mai kwa mai komi ya kai mu. A assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.